Malam Bahaushe daga abin da ya shafi hawan dawaki da kuma ƙira da sauran duk abubuwan da suka shafi wannan harshe da al'ada tamu mai daraja. Sannan kuma muna ƙara amfani da wannan dama domin kira ga mahukunta, musamman gwamnatoci na jiha da gwamnatin tarayya, ganin cewa an ba wa harsunan gida muhimmanci wajen ganin sun isar da saƙon da ya kamata, musamman shi harshen Hausa, tunda yana da yawan mutanen da suke amfani da shi fiye da miliyan 200, domin a tabbatar da shi a matsayin uba kuma harshe na ƙasa. Duk da yana da wannan mataki da aka ba su su uku, da Hausa da Yoruba da Igbo, amma muna ganin cewa harshen Hausa shi kaɗai ne harshen da yau idan ka ɗauke shi duk inda ka je a Najeriya za ka iske ana iya magana da shi. Muna so a ba shi wannan dama da fifiko bisa yawan mutanen da suke iya magana da wannan harshen da kuma wanzuwa da ya yi a cikin Najeriya da wajenta, musamman a ƙasashen yammacin Afirka da ECOWAS da kuma ƙasashen da muke maƙwabtaka da su. Domin hakan zai ba da dama wajen mu'amala ta mutane, musamman jama'a zuwa jama'a, al'umma zuwa al'umma, domin cinikayya da kyautata hulɗa da zamantakewa da kuma ƙoƙarin inganta zaman lafiya. Muna roƙon Allah ya ba mu sa'a a yi taro lafiya a gama lafiya, domin al'umma da za su zo daga na kusa da nesa kowa ya koma gida lafiya, kuma su ga wani abin da muke yawan kwaɗaita musu na abin da ya shafi harshe da al'ada, musamman a Daura wadda ita ce tushe.
A ranar da za a gudanar da shi wannan ranar Hausa ta duniya a nan jihar Katsina, kaman waɗanne irin manyan mutane ne ake sa ran za su halarci wannan taro?
To alhamdulillahi, akwai mutane manya-manya da za su zo daga ciki da wajen Najeriya. Akwai gwamnoni da muke sa ran za su zo da kuma ministoci, musamman na ƙasashen maƙwabtanmu irin su Nijar, da kuma sarakuna da za su zo, wanda insha Allahu za mu gabatar muku da jerin su, kuma dukansu za ku ga cikin manya-manyan baƙin da suka amsa goronmu.
A shekaru 10 da aka yi ana gudanar da wannan biki, a wannan biki da za a yi na wannan shekara, waɗanne sababbakin al'amura ne al'umma za su gani a wajen wannan biki?
To alhamdulillahi, na farko dai shekara 10 kenan ana wannan biki. Duk abin da aka yi shekara 10 ana yawan yi, abu ne wanda yake nuna jajircewa da kuma haƙuri da kuma kyakkyawan manufa. Kamar yadda karin magana take ta Hausawa shine a daɗe ana yi sai gaskiya. To alhamdulillahi, shekara 10 abin da matasa suke shiryawa muna ganin ba abin da za mu ce sai hamdala. To kuma ga shi duka wannan abubuwan muke yin shi da ƙarfinmu da komai namu da aljihunmu don ganin cewa mun fito da al'adar mu ta Hausa da kuma mun ƙara inganta sanayya da ke akwai ta al'umma, musamman abin da ya shafi yankin nan namu. Mafi yawanci an yi magana akwai ƙalubale tabbas da ake fuskanta na al'umma da ilimi da tsaro, wannan ko shakka babu akwai su, amma kuma muna son al'umma kuma su ga wani gefe na abin da ya shafi kyawawan al'adunmu da zamantakewa da kuma abin da ya shafi hulɗa da ke gare mu kyakkyawa da sauran al'umma da ƙabilu da kuma ƙasashen da suke maƙwabtaka da mu.
Daga ƙarshe,
Menene taken taron na bana?
Taken mu na bana shine amfani da harshen Hausa domin wanzar da zaman lafiya. Muna so mu ga an ƙara samun fahimtar juna kuma da wayewar kai na al'umma, inda Allah zai taimake mu mu ga wace irin rawa al'umma za su iya takawa domin ganin an samu inganta tsaro a ƙauyukanmu da garuruwanmu da ƙananan hukumominmu da jihohinmu da ƙasarmu gabaki ɗaya.
Daga ƙarshe, ana cewa Katsina ɗakin kara, kuma wannan shekara ita za ta ɗau nauyin wannan taro a nan jihar Katsina. Wane kira za ka yi ma al'ummar jihar Katsina dangane da shi wannan taro?
To alhamdulillah, muna kira ga dukkan al'ummar da Hausawa da kuma al'ummar arewacin Najeriya da dukkan ma wani mai magana da harshen Hausa da su zo Daura domin ganin tantagaryar al'ada ta Malam Bahaushe. Kamar yadda aka sani, Daura ce tushe. Tabbas duk wanda ya zo wannan taro zai ƙaru da ilimi kuma zai ga abu na Hausa wanda ga shi Bahaushe ne kai ko ka iya magana da Hausa sosai amma kuma baka san shi ba. Wannan zai ƙara ma ilimi, zai kuma ƙara maka wayewa game da wannan harshe da al'ada ta Malam Bahaushe. Na gode. Sunana.
Cikakken suna.